Jami'an tsaron kwastam wanda aka fi sani da Duwan da ke jamhuriyar Nijar a garin Gaya sun yi gagarumar nasarar kama wasu mutane masu fataucin miyagun ƙwayoyi, inda suka yi nasarar cafke ƙwayoyi da dama tare da wasu sinadarai masu tsananin guba a cikin garin Gaya. A cikin wata sanarwa da aka fitar inda ake cewa jami'an tsaron kwastam tare da haɗin gwiwar Brigade na jamhuriyar Nijar sun kai wani samame inda suka kai farmaki akan wasu mutane masu fataucin miyagun ƙwayoyi a ranar 9 ga watan Oktoba na shekarar 2025 da misalin ƙarfe 4 na maraice. Wannan samaman da jami'an suka kai ya haifar da nasarar kama wasu kayayyaki masu guba da kuma ɗimbin ƙwayoyi kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan fotuna, da kuma magunguka da dama wanda ake sha suna fitar da hankali kamar yadda aka tabbatar a cikin rahoton. An tabbatar da cewa wannan kayayyaki da aka kama kayayyaki ne na ɗimbin miliyoyi. Ga jerin irin kayayyakin da aka kama a wannan rana, sai ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. Ga jerin kayayyakin da aka kama, an tabbatar da cewa an kama ƙwallon tabar wiwi guda 37 wanda nauyinsu ya kai jimillar nauyin kilo 67.7, da ƙwayoyin magani wanda aka fi sani da Diabazen D5 guda 37,700 aka yi nasarar kamawa a wajen waɗannan mutane masu fataucin miyagun ƙwayoyi domin shigo da su jamhuriyar Nijar domin bayar da ɓata rayuwar matasa da shaye-shaye. Da wasu kwalaye guda 37 na wani sinadari mai suna margirar fari, margirar baƙi, wani ne sinadari mai ɗauke da matuƙar haɗari wanda sinadarin yana ɗauke da wasu guba-guba wanda ana amfani da shi ne wajen shaye-shaye, wajen fitar da hankalin matasa na cikin ƙasar Nijar. Wannan mummunan sinadari ne wanda an tabbatar da cewa yana ɗauke da mummunar guba wadda tana iya hallaka ma ɗan adam idan suna shaye-shaye. An tabbatar da cewa wannan sinadari da aka kama sinadari ne mai matuƙar hatsari wanda shigowarsa ƙasa yana ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar mai kula da muhalli, yana ƙarƙashin dokoki kuma masu matuƙar muhimmanci, domin sinadari ne wanda yana da matuƙar hatsari sosai, sai da izinin wannan hukuma ne ake shigowa da shi. An kama su ne sun shigo da shi ta ɓarauniyar hanya, kuma sinadari ne mai matuƙar matsala sosai. Darajar wannan kayayyaki da aka yi nasarar kamawa an tabbatar da cewa sun kai kusan sefa miliyan 79 da jika 500 na kuɗin sefa. Inda aka tabbatar da cewa wannan sinadarin kaɗai da aka yi nasarar kamawa darajar kuɗin shi ya kai kusan sefa miliyan 19. Wannan shine babban kamun da aka yi na irin wannan sinadari wanda aka shigo da shi mai matuƙar hatsari a cikin jamhuriyar ta ƙasar Nijar. Hukumar kwastam ɗin ta tabbatar da cewa wannan kayayyaki da aka yi nasarar kamawa idan suka shiga cikin ƙasa zai iya zama babbar barazana ga lafiyar mutane, ga lafiyar jama'a na cikin ƙasar Nijar da ma ɓangaren tsaro da muhalli a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan gagarumar nasarar da aka samu ita ke tabbatar da irin jajircewar da jami'an tsaron kwastam na garin Gaya suka yi. Idan ba za ku manta ba, a satin nan da ya gabata jami'an tsaron sun yi nasarar kama wata hoda Iblis wadda darajar ta kai miliyar 2 da miliyan 700 na kuɗin sefa, wanda tuni dai wannan hodar Iblis ɗin suka fito suka nuna ma jami'ai manya-manya na cikin ƙasar Nijar, inda an jinjina musu da irin wannan gagarumin aiki da suka gudanar. Don haka al'ummar ƙasar Nijar mu fito kwanmu da kwalkwata domin jinjina ga jami'an kwastam na cikin ƙasar Nijar baki ɗaya dangane da irin wannan gagarumin aikin da suke yi na farautar masu fataucin miyagun ƙwayoyi domin kare lafiyar al'ummar ƙasar Nijar da ma matasan ƙasar Nijar baki ɗaya. Idan aka ce irin waɗannan kayayyakin suna shigowa cikin matasa cikin ƙasar Nijar, to lalle za a iya samun gagarumar ɓarna, domin duk wani aikin ɓarna da kake gani ana gudanarwa, matasan suna fita daga hankalinsu ne suna shaye-shayen irin waɗannan kayayyakin. Idan ba a daƙile ta hanyar shigowa da su ba, to abin zai ci gaba da faruwa ne. Kuma a ƙoƙarin wannan gwamnatin na yaƙi da ta'addanci, ya zama wajibi ne a yi yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin jamhuriyar Nijar.